Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 41. Sauran bin bayan gadon da aka turo shi, yana son ya san me ke faruwa. Amma kafin ya zo ƙofa har an shige da shi ɗakin tiyata an rufe ƙofar. Tsaye yana mamakin yaushe Imran ya shigo gari har ya samu wannan matsalar, bai sani ba. Kwatsam sai ga mahaifiyar shi na ta biya sauke ta tana kuka. Da sauri ya nufi wajen ta ɗaya tambayar ta, "Umma, lafiya? Me ya sami Imran?" Sai da ta face majina cikin kuka ta ce, "Ban sani ba, Asim. Kawai dai an bugo mana an ce musu asibiti ya samu hatsari. Kuma muryar mace ce, ba mu san me ya same shi ba." Shiru Asim ya kafin ya ce, "Allah ya sauwaƙe," sannan ya bar wajen. Ko da ya koma a Sajiya sun koma cikin ɗakin da Azima ke ciki a ɗaya samun labarin mutuwarta. Ga jaririnta sai kuka yake yi. Tausayin yaron da imani da ya rufe Zinat ya sa ta amshe shi tare da koma gefe ta ba shi nono. Dan tana ganin shi kasan yunwa yake ji saboda rabon shi da shan nono tun daren jiya da Azima ta ba shi daidai lokacin da barayi suka shigo musu. Bayan kwana 3 da rasuwar Azima, Asim ya koma asibiti inda ya tadda Imran ya samu sauƙi sosai. Fuskarsa baya ba fallasa, ya mushi ya jiki da kuma Allah ya ƙara sauƙi. Shi kuwa sai faman kau da fuska yake saboda kunyar abin da ya mushi. Sun jima shiru, babu wanda ya sake cewa wani abu. Sannan Asim ya gyara murya da cewa, "Imran, kana da labarin Azima ta rasu?" Kafin ya rufe baki Imran ya wata irin zabura cikin kiɗima haɗe da cewa, "To ina yaro na, Asim?" Ya furta hakan cike da ruɗewa ba tare da ya san me yake faɗa ba. Washi ya faɗa tare da saurin koma ya kwanta saboda azabar ciwon da ya ji a jikin shi garin yunƙurin da ya yi. "Kwantar da hankalinka Imran, ɗanka na nan a hannun Zinat, tana ci gaba da shayar da shi. Amma na yi mamakin da har ka iya yin ƙarfin halin tambaya ta ɗan da kai ikirarin cewa nawa ne da kanka. Da farko na zata zafin ciwo ne yasa Azima ta faɗa hakan. Ban tabbatar da cewa gaskiya ba ne. Amini na ya haɗa baki da matar da na aura suka cuce ni ba sai yau. Ka bani mamaki sosai Imran. Ko da yake ba abin mamaki ba ne don biri ya yi kama da mutum. Asim, don Allah ka yi haƙuri, ka yi min rai. Yaron nan shi kaɗai ne rayuwata kuma farin ciki na. Na yarda na yi kuskure kuma zan biya ka dukkanin abin da na amsa a hannunka, har ma da ƙari idan kana buƙata. Amma ka dubi Allah da girmansa, ka yi haƙuri ka bani ɗana. Saboda ba zan taɓa iya haihuwa ba yanzu har iya ƙarshen rayuwata. Alhalin yanzu da ni da mace ba mu da wani bambanci a cikin domin na daina amsa sunan namiji. A baɗinance sai dai a zahirance." Ya ƙare zancen tare da janye zanin da ke lulluɓe a jikinsa, sai ga ƙaton bandeji a daidai gaban shi. Da sauri Asim ya miƙe yana ja da baya ɗaya da zaro idanuwa. "Me ya haka Imran?" Sakamakon da dukkanin mazinaci kuma mayaudari zai iya samu kenan. Da na haɗu da shi a can inda na gudo. Wata yarinya da na nema mai suna Felicia, Kiristan ce, 'yar cikin garin Onitsha. Na yi amfani da ita ban biya ta kuɗinta ba, shine fa ta shammace ni. Ta yi amfani da hodar Iblis ta cire mini gaba gabaki ɗaya. Alhalin yanzu ba da wata mamura a jikina da zan iya kira na da ɗa namiji. Balle har na samu haihuwa. Jariri na da ke hannunka kawai shine sanyin idaniyata, Asim. Don Allah ka taimake ni don girman Allah. Ajiyar a zuciya Asim ya sauƙi haɗe da cewa, "Alhamdulillahi. Ashe ni Allah ya so ni da ya ganar da ni kafin lokaci ya ƙare man. Hakika Imran, da ni da kai da kuma Azima kowannen mu ya karɓi hukunci daidai da laifinsa. Duk da ni har yau na san da saura saboda haƙƙin Rahima ba zai bar ni ba. Dole komai daren daɗewa sai ya biyo ni domin Allah yana yafa laifin da ke tsakaninsa da bawa ne kaɗai. Amma banda wanda ke tsakanin bawa da bawa, har sai in shi bawan ne ya yafe da kansa. Mutuwar Azima wa'azi ce gare ni, domin ta sha baƙar wahala kafin ta zo mata, wanda Allah kaɗai ya san wace irin makoma ce tanadar mata, domin shi gafurin rahim ne."
Amma ta ɓangare na na yafe mata, kuma na yi alƙawarin zan rufe mata sirrinta da Allah ya rufe mata a ƙarƙashina, na kuma kare mutuncinta a matsayinta na matata bayan ranta ta hanyar ci gaba da riƙe mata ɗanta na fala matsayin ɗana kamar yadda duniya ta sani. Ƙoƙarin karɓar sa a hannuna ko kuma raba shi daidai take da ka bayyana duniya cewa kai da ita kun ci amana ta ne, kun cuce ni. Haka kuma ka muzanta yaronka a idanuwan duniya da muka rufe a matsayin shege zuwa ɗan halak. Don haka ya rage ya naka. Don haka ya rage ya naka. Ka yi jayayya da ni wajen karɓar na asirinka ya tono, kuma mutuncinka ya zube kai da Azima, ko kuma ka haƙura da na da ci gaba da zama a hannuna a matsayin ɗana a zahirance, a baɗinance kuma ɗanka. Yana zuwa faɗin hakan ya ciro kuɗi ya sa wa Imran a gefen gado haɗe da cewa, Allah ya ƙara lafiya Imran, ya kuma tsayar nan. Ka ci gaba da morewa da kuɗaɗe na da kake kwaɗayi, ni kuma zan ci gaba da moriya da jinin ka har abada. Sannan ya fice daga ɗakin yana jin linkin damuwa a ransa. Tabbas makashinka yana tare da kai, dan bai taɓa tsammanin Imran da Azima za su cutar da shi haka ba. Bayan shekaru 10, a guje yake cikin mota yana sauri zai je kamfani. Sanadiyar babban bakuncin da suka samu daga wajen mataimakin gwamnan jiha don jinjina da kuma yaba ga kamfanin nasu da ya zamo na farko wajen yin ingantattun kaya masu nagarta da kuma aminci. Wani ihu ya ji a daidai wani daji da ya zo wucewa da sai da ya dake zuciyarsa, ya sa shi taka wani irin wawan birki da ƙarfi. Jiya ihun na ratsa dukkanin jikinsa da kuma ƙwaƙwalwarsa da ba zai iya wucewa ba. Don haka da sauri ya fito cikin mota haɗe da bin ƙarar sautin ihun da ke tasowa cikin dajin. Bai tsaya ba sai da ya jingina da wani kango inda ya hango wasu kattun maza su uku suna yi wa wata ƙanƙanuwar yarinya da ba za ta haura shekaru 11 ba. Wani irin kukan kura yo kansu don babu abin da yanzu ya tsana a duniya sama ga wannan mummunar ɗabi'ar. Suka fara ɗauki ba daɗi da su har Allah ya ba sa'a ya nasara a kansu. Yana juyowa da niyyar taimakon yarinya, gaban shi wata irin mummunar faɗuwa. Sakamakon ganin fuskar yarinyar da ya tamkar an cire fuskarsa an liƙa mata tana rera kuka. Dukowa da niyyar ɗaukan ta don kai mata taimako kawai ga ƙafafuwan mutum a gabansa. Ɗagowar da zai yi suka haɗa idanuwa da fuskar wacce har ya mutu ba zai taɓa iya mantawa da ita ba. Asim, ne ya kawo ka garin nan? Me ya sake maido ka cikin shafin rayuwata? A har yanzu baka daina mummunar ɗabi'ar nan da na san ka da ita ba, ta lalata rayuwar 'ya'ya mata? Sannan abin har ya wuce cikin gari ya dawo ƙauye? Shikenan Asim, ka gama da ni, ka cuce ni. Ka cuci rayuwarka domin wannan yarinya 'yarka ce, 'yarka ce daga kore da cikin ka kace ba ka so. Gashi na yanzu ita ma ka sake lalata mata rayuwa. Ta ƙare zancen tare da fashewa da wani irin kuka mai tsuma. Mai tsumar yaɗe da faɗuwa a wajen ta suma. Rahima, ya faɗa da ƙarfi tare da farkowa daga nauyin baccin da yake yi, wanda ya haddasa masa wannan mafarkin. Tashi ya zaune a kan gadon, gumi na fito masa ta ko'ina jikinsa sai da ya jike rigarsa shakaf. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah. Ya Allah, ka ji tausayina, ka bayyana min inda Rahima ta shiga. Allah ka kare ta da abin da ta haifa, ya Allah na tuba, ka yafe min. Amin ya Allah, wace ce Rahima kuma? Zinar da ta farka a tsorace ita ma ta tambaye shi tana kallon sa. Bai iya kula ta ba sai da ya miƙe je ya alwala a banɗaki, har lokacin tana zaune tsakiyar gado. Ta kasa komawa baccin. Ya ce, labarin na yi mana da matuƙar tausayi Zinat. Amma ki haƙuri, zan faɗa miki ko wace ce ita, da fatan za ki fahimce ni. Kuma ki taya ni neman ta saboda ina so na taimake ta ita da 'yan uwanta. Kasancewar Zinat ta riga da ta cire ƙwallon ranta a Asimi da ta yasa bata kawo komai a ranta ba, ta ce, Allah ya kai ranmu. Taimako kowanne iri ne ai yana da daɗi, insha Allah zan baka dukkanin taimakon da zaka buƙata daga wajena. Na gode Zinat, Allah ya miki albarka ya raya miki yan biyanki Naufal da Irfan. Dariya ta yarda da cewa, au, nawa ne ma banda kai ko?
Ai abinki na ne kuma na naki ne, don haka zan iya mallakar duk abin da ya zamo naki a matsayin nawa. Ya ƙare magana ta da hawa kan gadon, ya kamo fuskarta. Ya kalle ta, sai da ya kalle ta na tsawon mintuna tukunne ya sake ta, je ta da kabbarar sallah. Bayan ya kammala, ya ci gaba da tasbihi da halala, yana mai sanyawa a zuciyarsa. Daga rana mai kamata yau zai fara neman Rahima da dukkanin ƙarfinsa da kuma dukiyarsa, ko da za ta ƙare duka har sai ya ganta. Alhamdulillahi masu sauraron mu. Ana muka kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Wasu Maza. Da fatan ɗimbin faɗakarwar da ke cikin wannan littafin za mu amfana da ita. Da fatan kuma Allah ya shiryi masu hali irin na Amadi da Asim da kuma Malam Audu. Nake sa kamar ko da yaushe Mama nake muku fatan alkhairi. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka.